Sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa da ku ta cikin shirin mashahuran labarai. Shirin mashahuran labarai na wannan lokaci zai yi duba ne akan rashin kyautawar da mawaƙi Davido ya yi ga addinin Musulunci. A kwanakin nan ne dai mawaƙi Davido ya saki bidiyon nasa, da hakan ya zamo rashin kyautawa ga addinin Musulunci saboda yanayin tsarin bidiyon nasa. Mawaƙi Davido ya sha suka tare da munanan maganganu tare da Allah wadai da bidiyon nasa. Sai ga shi daga baya mawaƙi Davido ya goge bidiyon da ya yi, a ganinsa ta wannan hanya ce zai goge laifin da ya aikata. To wannan kenan. Sai labarinmu na gaba cewa yake, shahararren mai kuɗi kuma attajiri na duniya, wato kuma masanin na'ura mai ƙwaƙwalwa, wato Elon Musk, ya canza fasalin logo na kamfanin Twitter, inda ya canza shi daga wannan tsuntsu zuwa wata alama ta X. Idan jama'a ba su manta ba, shahararren attajirin na duniya wato Elon Musk shi ne mamallakin wannan kamfani na Twitter. Wannan kenan. Duka-duka a nan muka zo ƙarshen wannan shiri namu mai suna mashahuran labarai. Ku ci gaba da kasancewa da mu ta cikin wannan shiri namu domin samun labarurruka wanda suka ja hankali domin yin fashin baƙi a kai. Ku ci gaba da kasancewa da gidan TV na Fikira 24 TV. Mun gode.